Masu kallon talabijin na Hausa Bakwai ta Al'umma, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci an da yau wannan gidan talabijin ɗin ya yi babban bako daga ƙasar tarayyar Najeriya wanda ya zo ƙasar jamhuriyar Kamaru domin ƙara danƙon zumunci tsakanin musulmai na ƙasar Kamaru da kuma a can ƙasar tarayyar Najeriya, shi ne Sheikh Imam Ibrahim Mansur wanda yake can a birnin Kaduna tarayyar Najeriya, wanda ake ce Kaduna birnin gwamna. Insha Allah za mu tattauna da shi kai tsaye a wannan zaure mai tarin albarka wanda ya kawo mana ziyara ƙasar ta Kamaru, amma ya fara yada zango ne a can a birnin Yawunde, Allah ya tattauna da manya masu ruwa da tsaki a harkokin musulunci ƙasar jamhuriyar Kamaru, sannan kuma ya gangaro nan birnin Duwala domin sake sada danƙon zumunci tsakanin 'yan ɗariƙar Tijjaniya da kuma na can ƙasar Najeriya, wanda yanzu haka ba wai shi kaɗai ba ne ya fara kawo irin wannan ziyara ɗin na ƙara danƙon zumunci, a'a, da dama sun kawo ziyarar kuma sukan zo wannan gidan talabijin ɗin domin sake miƙa godiyarsu da kuma ganin cewar an ci gaba da runguma tafiya na bai ɗaya a wannan ɗariƙar ta Tijjaniya. Salamu alaikum malam, barka da zuwa.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, barkanmu dai.
Da fatan malam ya zo lafiya.
Mun gode Allah, alhamdulillah.
To madalla malam, ya ka tsinci kanka a wannan ƙasa ta Kamaru?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ashabil hudatil muhtadin wat tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yawmiddin. Na gode Allah, ban ji kewa ba. Na ji ni kamar ina Najeriya.
To madalla, haka muke so. To masha Allah, ba mu ga saukowarka da kai a filin tashi da saukar jirgin sama na Simalin da ke can birnin Yawunde kafin ka shiga cikin gari kenan. Ga yadda zuwan naka ya kasance.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. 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 La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
To madalla, saukowan Sheikh kenan a filin tashi da saukar jirgin sama da ke can birnin Yawunde. Su malam, Allah shiga wata malam. A yayin da ka sauko kuma aka maka wannan gagarumar tara. Sai me kuma ka ji a rayuwarka?
To, wato alhamdulillahi, na gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, na gode wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama, kuma na gode wa Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu, na gode wa Maulana Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu, wanda in ba dan su ba, ban da darajar da za a yi mu. Amma saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shine ya kawo mana addini, su kuma waɗanda suka tare mu ɗin nan suna wato suna soyayya ga wannan addini kuma suna koyi da shi, suna kwaikwayonsa. Shi kuma Shehu Tijjani radiyallahu anhu shine ya kawo mana ɗariƙa. To bayan sun kasance musulmi kuma suna yin ɗariƙa. To yin ɗariƙan shi yasa suke girmama ni, saboda ni almajirin Shehu Tijjani ne, kuma su ma almajiransa ne, kamar sun ga ɗan uwansu. To haka kuma Faida Ibrahimiya, ni almajirin Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim ya zo har garin nan, yana cewa wai biyofin likongo min Duwala wa maksadi kudumi li dahal Hashimi wa hawa munyati. Shehu ya je tun daga Dakar, nan ne yau airport na Dakar, ya taso daga nan ya zo Congo, Daga nan ya zo Duwala.
Congo.
Daga Duwala ya ce ba manufa na mutanen Duwala ko Duwala ba, a ina so ne in ziyarci Annabi Bahashimin dangi, wannan shine manufata. Ina so in ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma wannan soyayyar da take tsakaninmu da mutanen Kamaru, tun daga mutanen Yawunde, mutanen Duwala da ku sauran yan uwa baki da, wannan soyayyan ba soyayya ba ne na kasuwanci, ba soyayya ba ne na cinikayya ko auratayya ko siyasa ko wani abu na duniya. Kuma ni ba na shigo ƙasan Kamaru domin in zo in yi wa wasu mutane raddi Ko in yi muƙabala da wani malami, a na zo ne domin in sada zumunci na musulunci.
Kamar yadda na yi A shimfiɗa ta ko?
Kamar yadda ka yi bayani. Kuma ai ƙwarai da gaske a cikin shimfiɗanka. To kuma wannan watan da muke ciki shine watan Safar. Shine watan da aka haifi shugabanmu Maulana Sheikh Ahmad Tijani radiyallahu ta'ala anhu wardahu annabi amin. To kuma akwai yan uwa da yawa da suke yin maulidai na farin cikin haihuwarsa.
Haka.
To Sheikh Ibrahim Kaula radiyallahu anhu shine khalifansa. Shine ya haɗa zumunci tsakanin mutanen Najeriya da mutanen Kamaru da mutanen Ghana, da har zaka dinga jima a wasu baitukan sai yana faɗi yana cewa wai dabbat humayya khamratul wilaya fi tilka ajamu bil inaya. Har yake cewa wai almajirai na yaran su daban-daban ne. Yaran su kabilu ne daban-daban.
Daban-daban.
Kamar yadda Allah ya gaya mana, ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. To sai Shehu radiyallahu anhu sai ya ce to ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an yaminur rahmani wa kilta yadayhi yaminun rijalun laysu bi anbiya wala bi shuhada lakin yaghbiduhum al anbiya wa shuhada liqurbihim min al haqqi azza wa jalla. Fajasa arabiyun ala rukbatayhi wa qala ya rasulullah sifhum lana na'rifuhum qala humul mutahabbuna min qaba'ila shatta. Kaga abin da ya hada mu min qaba'ila shatta wa biladin shatta yajtami'una ala zikrillahi ta'ala wa yazkurunahu. To me sifan su? Fayantaquna daibal kalami kama yuntaqa daibut tamr. Shi yasa ban yi mamaki da girmama da na ga mutanen Kamaru sun yi min ba, amma na ji daɗi a zuciyana. Amma sanin cewa mutanen Kamaru mutane ne masu son addini, mutane ne masu son ɗariƙa, mutane ne masu son faila, masoya Annabi Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam, masoyan Shehu Tijani ne, masoyan Shehu Ibrahim. To shi yasa suke ta yi min wannan girmamawa.
To madalla.
Saboda haka na gode na.
To ma mun gode wa Sheikh da zuwansa wannan ƙasa ta Kamaru. Muna maka lalai marhaba.
Masha.
Amma daga nan za mu je mu saurari wani zikiri da aka yi maka ko da aka yi tare da kai a can ƙasar ta Najeriya. Bismillah. Madalla, wannan babban zikiri ne wanda aka tare shehi da shi a can birnin Yawunde na tuntuɓen harshe ko a ce Najeriya. To madalla shehi, ga kuma yadda aka yi babban zikiri wanda yake ya haɗa manyan malamai da ma waɗanda suka yi ɗawainiya wajen gayyato ka daga ƙasar tarayyar Najeriya. Me za ka faɗa kan wannan zikiri da aka
To alhamdulillah rabbil alamin, kowane irin mutum idan ya zo wuri akwai yanda ake taron shi. Inda ni sarki ne da algaita zaka ji ana busawa.
Ko?
Yanzu ko ƙwarai kuwa. Idan jami'in gwamnati ne zaka ga ana parade.
Ko kuma ana saka a saka masa jiniya ko?
Yawa ko ai jiniya. To ni kuma da yake daga Allah na taho zuwa ga Allah. To sai aka tare ni da zikiri la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Saboda aikin mu kenan. Kuma abin da ya haɗa mu da su kenan. Waɗannan jama'a duka da suka zo mafiyancin su kabilun mu ba ɗaya ba ne. Zaka iske har akwai dattijai. Akwai wanda a shekaru sun haife ni. Akwai waɗanda kuma sun yi jika da ni. Akwai wanda sun girme ni. Akwai wanda sun fi ni ilimi. Sun fi ni komai. Amma saboda soyayyen Allah, almutahabbuna fillahi ta zilli arshi yawma la zilla illa zilluhu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda suke son juna saboda Allah, ranar alkiyama za su shiga ƙarƙashin inuwan al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai wannan. To mu da su Muna son juna ne saboda Allah. Na bar ƙasa ta Najeriya ba dan auratayya ba, ba dan cinikayya ba, ba dan siyasa ba. A'a, na zo saboda Allah.
Sai na gidan Allah.
Yawa, to shi yasa da suka tashi sai suka tare ni da ambatan Allah, saboda ambatan Allah ɗin nan shine aikin mu.
Allah.
Kuma shehannanmu suna gaya mana, suna cewa zikirullahi khairul la shakka fi yazhabu bizambi wala zamba fi. Ambatan Allah alkhairi ne, babu kokonto ciki. In ya zo yana tafiyar da zunubi, sannan shi babu zunubi a ciki. Sannan suna cewa wai zikirullahi shifa'un wa zikirun nasi da'un. Zikirullahi shifa'un la yadurru ma'ahu da'un wa zikirun nasi dawa'un da'un la yanfa'u ma'ahu dawa'un. Ambatan Allah sinadarin magani ne, cuta ba ta cutar da mai ciwo baya cutar mai zikiri. Ambatan mutane ciwo ne, ba maganin da zai warkar da mai. Idan kana ambatan Allah za ka rabu da cuta, cutar kuma mai wuyan magani. Ka san ciwon ido bai da wuyan magani aka samu likitan ido. Ciwon kunne bai da wuyan magani aka samu likitan kunne. Ciwon haƙori bai da wuyan magani aka samu likitan haƙori. Hakanan ciwon hanta, a hakanan ciwon ƙafa da sauransu. Amma ciwon zuciya yana da wuya.
Ana ke jin jiki.
Eh, ƙwarai ko kuma kaga zuciya a zahiri an ce zuciya za a ce wata tsoka ko wata tsoka karama a can a karkari wurin ɓangaren hagu.
A can
A baɗi ne, ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Wato zuciyar ɗan adam ita ce gaba ɗayan shi. Shi yasa a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana ala wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasad kulluhu wa idza fasadat fasada al jasad kulluhu ala wa hiya al qalb. Ya ku al'umma na, ku sani cewa a cikin jikin mutum akwai wata tsoka, idan wannan tsokan ta gyaru to jiki ya gyaru baki ɗayansa.
Baki ɗaya.
Ido zai gyaru, hanci ya gyaru, baki ya gyaru, kunne ya gyaru, hannu ya gyaru, farji ya gyaru, ƙwaƙwalwa ta gyaru, ƙafafuwa su gyaru.
Kwakwalwa mata gyaru.
Idan ka ga mutum yana faɗin maganan banza, ya yi batsa, ya yi zagi, ya yi kazafi, ya yi sharri, to daga zuciyarsa.
Allahu akbar.
Saboda wal baladu tayyibu yakhruju nabatuhu bi izni rabbi wallazi khabusa la yakhruju illa nakida. Ka'ida idan zuciyar mutum yayi kyau zaka dinga jin magana mai kyau a baki. Wata rana Annabi Isa alaihi salam yana tafiya sai Yahuda suka bi shi suna zage shi, su zage shi, su zagi mahaifiyan shi, sai da Maryam alaihi salam. Shi kuma sai yana musu addu'a, Allah ya kiyaye ku, Allah ya ba ku imani, Allah ya shigar da ku aljanna, Allah ya kiyaye ku dukkan sharri, Allah ya raba ku da shi dan Allah. Sai hawariyawa sai suka ce masa haba ruhullah, ya mutane suna zagin ka kai kuma kana yi musu addu'a? Sai ya ce to me zan ci? Ya ce cikin zuciya na ba sharri ko da in ina so in fito da wani abu a ciki shine kuke jin alheri ke fitowa. Su kuma zuciyarsu ba alheri, sharri ne a ciki, shine suke fito da nasu, ni ma nake fito da nawa.
Allahu akbar.
To kuma wannan zuciyar nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idan ta gyaru jiki ya gyaru duka. Zaka iske mafi yawancin mu mutane ba mu damu da ita ba. Za ga mutum yana samun sabulu mai kyau wanda zai bleaching mai fari ya haske, zai samu man shafawa mai kamshi wanda zai kara mai hasken fuska da fata da taushin fata. Kullum yana kallon madubi, amma bai damu da inda Allah yake kallo. Inda Zainabu take kallo nan yake gyarawa, inda Allah yake kallo bai damu da shi.
Zuciyar kenan ko?
Zuciya ke.
Na'am.
Saboda haka kuma zuciya ɗin nan shine mutum. Idan zuciya ta yi kyau, ta yi kyau. In zuciya ta ɓaci, ta ɓaci. Kuma Allah yana gaya mana ma wasu yani ardi wala samai wasu yani qalbu abdi almumin. Sama na da girman ta bata ɗauka na, ƙasa na da girman ta bata ɗauka na, amma zuciyan bawa na. Yanzu ko kai aka ce kana da gida, ka gina gida mai kyau, so kana da wani mai gida kuma wannan mai gidan ka sani ya fi ka arziki, shine ma ya maka sababin samun arziki. Sai ya ce na ji an ce a Duwala ka gina gida mai kyau ko? Eh, ina so ka bani haya. Sai ka ce ni ba zan baka ba, ni na riga na ba wani. Da ya zo sai ya ga maƙiyin shi ka ba, kuma kai ka san wannan mutumin maƙiyin shi ne, kuma shi ya maka hanyar arziki, ya zai ji?
Zai ji wani abu a zuciya.
Ba zai ji daɗi ba. To Allah tabaraka wa ta'ala shi ya halicce ka, shi ya baka komai da komai, kuma ya ce yana son hayan zuciyarka, amma sai ka ba shi ɗan.
Ya gaba. To Allah ya sauka ko?
Allah ya sauka.
Amin ya rabbi.
Allah ya gyara.
Allah shiga wata malam, akwai tambayar da nake so na yi maka a cikin wannan tafiya ta wani zamu yi. Duk da na ji duk Maganganun da ka faɗa.
Na'am.
Waɗanda maganganu ne wanda ya kamata ce musulmi ya runguma.
Alhamdulillah.
To shin shiga wannan a ɗariƙar Tijjaniya, shiganta ake yi ne da akwai wasu abubuwa, wasu matakai da ake bi kafin a shiga wannan ɗariƙa ta Tijjaniya? Tunda mutane suna kallon mu kai tsaye.
Akwai su.
Na'am.
Wato idan mutum ya zo karɓar ɗariƙar Tijjaniya, farko abin da za a gaya mai, akwai sharuɗa. Sai ya yarda da su. Sharaɗin farko za a ce masa in an shiga ba a fita. Ma'anin an shiga ba a fita, in an fara ba a denawa. Me dalili?
Na'am.
Wa aufu bil ahad, innal ahada kana mas'ula. Alƙawari ka ɗauka, ɗariƙa nafila ne ba farilla ba. Ba a cewa mutum ya yi dole.
Ba dole ba ne ko?
Abin da yake dole shine shari'a. Ɗariƙa nafila ne. To idan mutum ya zo zai shiga, za a ce masa in an shiga ba a fita. Menene za a shiga? Istighfari, salati, la ilaha illallah.
Na'am.
Istighfari ana kiran shi at-takhalli anil aghyar. Salatin annabi ana kiran shi at-tahalli bi sifatin nabiyil muhtar. La ilaha illallah ana kiransa at-tajalli bayna yaday malikil gaffar. So idan mutum ya shiga cikin takhalli wanka, tahalli ado, tajalli bayyana a fadan Allah. In mutum zai je fadan shugaban kasa, zai je inda ya ga dama?
A dole sai ya Wanka ya
Sai yayi wanka. In yayi wanka sai yayi kwalliya. To shine mutum yana so ya je fadan Allah, shine sai ya zo ya shiga ɗariƙar Tijjaniya.
Na'am.
Istighfari, salati, la ilaha illallah. Istighfari tahalli wanka. Salatin annabi tahalli ado kwalliya. La ilaha illallah tajalli bayyana a fadan Allah. To idan mutum ya zo sai a ce masa an shiga ba fita. Me dalili? Wa aufu bil ahd innal ahda kana mas'ula. Na biyu, ba a haɗa ɗariƙar Tijjaniya da wata ɗariƙa. Duka ɗariƙu gaskiya ne. Wato ya zo a hadisi, shari'a hanya 313 ne, ɗariƙa hanya 333. Hadisi ne.
Ya zarce.
Ya zarce adadin shari'a.
ya
Manzo Allah cewa inna shari'ati ja'at ala salasami'atin wa salasa asharata dariqatan la yarqal abdu biha rabban illa adkhalahu aljanna. Hanyoyin shari'a na hanyoyi ne 313, ba wanda Allah zai karɓi ransa yana bin wani ɗaya daga cikin hanyoyin. Ka san hanyoyin? Kamar mazhaban Malikiya, Hanafiya, Hanbaliya, Shafi'iyya, su a Sufyan Sauri, duk suna da mazhabobi. To duk wanda Allah ya karɓi ran shi yana bauta Allah akan wata mazhaba ta Malikiya ko Shafi'iyya ko Hanafiya ko Hanbaliya, dakhala aljanna, haka annabi ya ce. Dakhala aljanna. To hanyoyin imani kuma sai annabi ya ce al-imanu salasun wa salasuna wa salasimi'ati dariqatin, man mata bi shahadati ala dariqin minha dakhala aljanna. Hanyoyin imani shi kuma shine hanyoyin zikiri. Shi kuma hanya 313 ne. Duk wanda Allah ya karɓi ransa yana kan wata hanya ɗaya daga cikin hanyoyin nan, shi ma da khalal janna. Hanyoyin shine Qadiriyya, Shazaliya, Khalwatiyya, Naqshbandiyya, Rufa'iyya, Dasuqiyya, Buyumiyya, Bustamiya, Akbariya, Junaidiyya, Tijaniya da sauransu.
To Allah shiga mata malam, a duk da cewa duka karanto waɗannan ɗariƙun gaba kiɗa.
Na'am.
Menene alaƙar ɗariƙar Tijjaniya da kuma ta Ƙadiriya?
Wato akwai alaƙa Dan Shehu Tijani ya yi Qadiriyya
Ko kuma bambanci? Na'am.
kafin ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwan shi a Fas.
Shehu Tijjani ya haɗu da Adam ne?
Kwarai da gaske.
Na'am.
Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko kuma kamun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana wa alamu anna fikum rasulullah. Wa alamu anna fikum rasulullah. Kuma Sayyidina Ali ya gaya mana kowace aya tana da zahiri, tana da baɗini, tana da haddi, tana da matla'i.
Gaskiya.
Ka ji ko? Yanda ake tafsirin zahiri, to akwai kuma tafsirin sa baɗini.
A baɗini.
Yanzu idan aka ce babu wani baɗini, to addinin mu bai da faɗi ke. Idan kuma aka ce annabi ya mutu murus, to shikenan mu'jizan annabi bai da faɗi. Allah ya gaya mana cewa shahidai ma wala tasibanna allazina qutilu fi sabilillahi amwatan, wanda suka yi shahada a wurin yaƙi ma kar mi zaton sun mutu. To wane ne sababin arzikin su har suka yi shahada? Annabi Muhammad To sai shi annabi sai ya mutu murus.
sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce babu annabin da ya taɓa yin awa ɗaya a kabarin. Duk annabin da ya rasu, ba annabin da ya taɓa yin awa 3 ko kwana 3 a wata riwaya.
Na'am.
Duk annabi da kasan in ya rasu baya wuce kwana 3 a kabari, Allah zai tashe shi. Sai manzo Allah ce amma ni ba zan wuce awa 1 ba.
Ni ba zan wuce awa 1 ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da yawa musulmai suna da damuwa in an ce ga wani bawan Allah ya ga annabi. Nace ba ya mutu ba. Abin da nake so ɗan uwa musulmai su tara hankali akai, shari'a na Allah ne, bata ma na Allah ne. Amma sai ya kawo shedan, sai ya sa shi a hanyar bata, ya ce ka tsaya nan, kai ne wasu ɗan bata, amma ni ne mai shiryawa, kuma ni ne mai batarwa.
Mai shiryawa.
Amma kai ka tsaya, kai ne wasu ɗan bata. Sai ka annabi Muhammadu sai ce kai kuma ka tsaya nan, kai ne mai wasu ɗan shiryawa. To ga wasu ɗan bata, ga wasu ɗan shirya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine alhadi ila siratillahi tamil asqai, mai shiryar da bai zuwa tafarkin Allah madaidaici, shedan kuma mai batarwa. Ko to shikenan, sai Allah sai ya kashe mai shiryawa, sai ya bar mai batarwa. Ya duniya za ta zama?
Za ta zama za ku ga kaca ta wajen ɓatarwa ko?
Bata, kowa zai bata. To shikenan, shedan yana nan, shi yana tabbatarwa, yana tabbatarwa, shi kuma annabin da yake shiryawa ya mutu. Yaya kenan?
Wato yanzu shari'a shine wanda ake a taɓa ki Annabi sallallahu
Har yanzu annabi shine mai shiryawa. Zaka ga kamar malamai ne suke, a malamai halifofinsa ne, amma shari'a tana hannun manzo Allah ne, shi kuma da izinin Allah. Allah shine mai shiryawa, wallahu wal hadi. Allah shine mai shiryawa. To alakan ɗariƙan Tijaniya da alakan Ƙadiriya wato alaƙa ne da na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Alaƙa ne domin Sidi Abdulkadir Jailani sharifi ne jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shehu Tijani radiyallahu anhu sharifi ne jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan tsakanin Imam Malik, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi'i suna da alaƙa na addini, suna da alaƙa na ijtihadi. To haka su ma waɗannan waliyan, Sidi Abdulkadir, Abul Hasan Shazali, Ibn Arabi Al-Hatimi, Abul Abbas Al-Mursi, Maulana Sheikh Ahmad Tijani, suna da alaƙa na imani, suna da alaƙa na musulunci, suna da alaƙa na shartaka. To sannan kuma zikirorinsu shi ma kuma yana da alaƙa.
To ya zo lokaci guda ke.
Ba lokaci guda bane. Sidi Abdulkadir ya bar duniya ya kai kusan shekara 1000 sannan aka haifi Shehu Tijani. Sidi Abdulkadir ya bar duniya ya kai kusan shekara 1000.
Tukuna.
Ibn Arabi Al-Hatimi ya kai shekara 700 da rasuwa sannan aka haifi Shehu Tijani. Amma abin da zai baka mamaki, in ka je inda Ibn Arabi Al-Hatimi yake bayanin Shehu Tijani, zaka ɗauka zamanin su guda. Dan har sai da ya ce ma shi ya nemi makamin Shehu Tijani. Har ma yana yin wasu baituka yana cewa bina khatamallahu alwilayatu fantahat ilaina fala khatmun yakunu laha ba'di wa ma faza bil khatmi allazi li Muhammadin min ummati wal ilmu illa ana wahdi. To amma sai ya ji hatifi yana gaya masa laysa laka ma zananta wa tamannaita walakin wali waliyin fi akhir zaman ismuhu Ahmad wa laqabuhu At-Tijani.
Laysa wani sauti na zuwa masa.
Kwarai da gaske, wani sauti kaman waya ɗin nan. Kaga da idan wali ya ce, hatifi ya ce ka, sai a dinga inkari. Amma yanzu da kaman shi Usman dan Fodiyo radiyallahu anhu yana cewa ina zaune a Sokoto amma ina kallon wanda suke dawafi a Ka'aba. Ina zaune a Sokoto amma ina kallon wanda suke dawafi a Ka'aba. Kuma idan na ga wani abu a cikin Madinatul Munawwara ina so in ɗauka, sai in ɗauka. Idan kuma ina so in ziyarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan sallar la'asar daga Sokoto, sai in yi taku ɗaya, biyu, uku, na shiga Madina, sai in gaishe shi, sai in dawo. Sai mutane ba su yarda ba. Ashe ana nan Allah zai gwada mana. Waɗannan ijtihadi suka yi a cikin musulunci, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Sun yi ijtihadi, sun ba sa cin haram. Dan ya kamata ma in faɗi asas na ɗariƙa. Menene asas na ɗariƙa? Foundation na ɗariƙa. Kaga suna cewa buniyat usuluna ala sittati ashiya: at-tamassuku bi kitabillahi wa sunnati rasulillah, wa akalul halali, wa kafful aza, wa ijtinabul asam, wa tauba, wa ada'il huquq. An gina ginin mu na ɗariƙa akan foundation guda shida. Na farko, alqur'ani da sunna. Faltumsiku a menene ke cewa ɗariƙa, menene? Ussisa bis sunnati wal furqani. Ussisa bis sunnati wal furqani. An kafa ɗariƙa akan foundation na alqur'ani da sunna, sannan cin halal, akalul halali, sannan kaful aza, barin cuta, sannan ijtinabul asam, ƙauracewa saban Allah, sannan at-tauba, yawan tuba, ada'il huquq, ba wa mai haƙƙi haƙƙi, ida kulli zai haƙƙin haƙƙahu. To wannan shine a zamanin baya waliyan da suka yi wannan aiki.
Suka bar cin haramu, suka lazumci Alkur'ani da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zaka ji wali duk dare yana nafila raka'a 100. Rabi'atul Adawiyya raka'a 1000 take bayan isha'i zuwa asubahi. To idan sun zo suna yin wannan, zuciyarsu ya gyaru. Ka san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya kwana 40 bai ci haramun ba, bai ga haramun ba, bai ji haramun da kunnen shi ba, bai taba haramun da hannun shi ba, bai taka haramun da kafan shi ba, bai darsa haramun a zuciyar shi ba, to wato harshensa zai dinga bubbugar da hikima, sannan idansa zai dinga ganin abin da mutane ba sa gani.
Kamar yadda su waɗancan na bayan Su suka.
Kamar yadda suke. To matsalan mu yanzu, idan an ce wani wali ya ga annabi, ko wani wali ya je maka cikin taku uku, ko ya je ya ziyarci manzo Allah cikin, sai a ce ba mu yadda ba. Maimakon ma a tsaya ba a yadda, sai a ce kafiri, mushriki.
Allahu akbar. To Allah ya kare mu.
To yanzu sai ga Turawa sun yi ijtihadi na duniya ba na Allah ba. Sun yi bincike, research. Sai ya zamana kana zaune a nan yanzu yanzu na sai ka ɗauki dan wannan abu sai ka yi magana.
Gashi ma yanzu ana kallon ka a duniya.
To ana kallo na gashi a duniya.
Shikenan.
To yanzu idan ka zo, ka gane ko? Shikenan, sai ka je ka samu mutumin ƙauye. Sai ka samu mutumin ƙauye, sai ka ce ai yanzu yanzu nan na ga, yanzu yanzu nan na ne magana da wani amini na yana Saudiya. Ko kuma ce ai yanzu yanzu nan na gama kallon Ka'aba. Na gama kallon Ka'aba sai na shigo nan. Ba ƙauye zai ce ka ga Ka'aba a ina? Ce a ɗaki na. A ɗakin ka ga Ka'aba, amma kai maƙaryaci. Saboda shi yana ƙauye, shi bai san TV ba. Shi bai san komai wani abu haka ba. To amma yanzu gashi Turawa sun yi research, sun yi ijtihadi, sun yi ƙoƙari, Allah kuma ya ba su iko, sun ɗauko Ka'aba sun kawo cikin ɗakin ka gashi.
Insha Allah.
To haka al'amuran bayin Allah.
Kai dai abin da aka dinga faɗa da
Shine yanzu gashi ana kawo.
Zamanin da mutane da jama'a suke da tsarki.
Ƙwarai kuwa.
Zamanin jama'a ba sa mu'amala da haramu.
Yawwa.
Da kuma faɗin gaskiya da riƙon amana.
Ƙwarai da gaske.
Shine yanzu Allah ya nuna mana cewa to Gashi ko?
Allah ya nuna mana aiki. Gashi abin da kuke karyatawa da yanzu gashi ya
To madalla. Sai kuma alaƙar shehi da Sheikh Ibrahim Ɗahir Bauchi da kuma Sheikh Ibrahim Saleh, sannan kuma da Sheikh Makari, sannan kuma da kuma Sheikh Aminu Usman Bauchi. Menene alaƙar ka da kai da su na aiki kafaɗa da kafaɗa da kuma yadda kuke son Allah subhanahu ta'ala da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Menene alaƙar su?
To su dai guda biyun nan da ka faɗa su ne shehannanmu.
Dan ga suna a Na'am.
Guda biyu shehannanmu ne. Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi radiyallahu anhu shehinmu ne, jagoranmu ne. Maulana Sheikh Sharif Ibrahim Sale radiyallahu ta'ala anhu shehinmu ne kuma jagoranmu ne. Su kuma waɗannan shugabanni namu guda biyu, Profesa Sheikh Ibrahim Makari da kuma Dr. Saidi Muhammad Al-Bashir dan Maulan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, waɗannan shugabanni na ne kuma ƴan uwana ne, domin aikinmu iri ɗaya ne. Aikinmu iri ɗaya ne. Shine abin da muka ga shehannanmu suna yi, iyayenmu, malamanmu, na ƙoƙarin abin da muka sani mu isar da shi. Manzo Allah ce ballighu anni walau aya. Ku isar da abin da kuka ji daga wurina ko da aya guda ne. Saboda haka alaƙar mu alaƙa ne mai kyau. Muna da alaƙa a musulunci, muna da alaƙa a ɗariƙa, muna da alaƙa a faida. Dukkan su waɗannan da ka gani, waɗannan manyan bayan Allah, almajiran Shehu Tijjani ne kuma khalifofin Shehu Ibrahim. Saboda haka ni kuma masoyinsu ne, almajirinsu ne, kuma ɗansu ne.
Sheikh, sai kuma za mu je mu saurari wani wa'azi da kai.
Na'am.
Kuma za mu dawo sai a faɗa mana dalilin gudanar da wannan wa'azin a can Kaduna. Bismillah.
Ku dage da karatu sosai. Ku dage, ku dage, ku dage da karatu. Kuma irin waɗannan ranaku guda biyu, da jiya Alhamis daren Juma'a da yau Juma'a, ku ƙoƙari, wanda ba zai iya wa Annabi salati 1000 ba, to ya ƙoƙari kar ya kasa 500. In ba za ka yi 500 ba, karkare na 100, karkare na. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai rena alkhairi ko ya yake, amma kar a kwanta haka kawai. Shi yasa kwanaki can cikin nasihar da na yi na ce muku ku yi ƙoƙari Wayoyin ku ƙarfe 10:30 ku dinga kashe su. Wayoyinku, wanda yake da azama har ta kai himmarsa tana so ya haɗu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, to kar ya ba wayarsa ƙarfi da yawa. A cikin samari akwai mutanen da su himmarsu gaba ɗaya wargi ne da wasa, akwai waɗanda su kuma himmarsu Allah ce. To idan Allah ya taimake ka kana daga cikin waɗannan masu waɗanda himmarsu ta zama Allah ne himmarsu, to in 10:30 ta yi ka kashe wayanka, ka aje ta sai gobe, ko ka jona ta a caji, ka ɗauko carbinka. Waya shu'uma ce. Yanzu yanzu nan za ka fara karanta wasiƙa, shikenan sai kuma sai a shiga Facebook, sai ka fara ganin maganan gwamna, maganan shugaban ƙasa, kidnappers, an kama wani, ba za ka ankara ba sai ƙarfe 4 na asuba. Wallahi malam, ina ba ku shawara. Kun ga dai yanzu gashi nan yanzu Alhaji Aminu ya gina makaranta, Sheikh Umar Sanda bin Idris. Wannan makarantar 'ya'yanmu ne ke karatu a ciki, gobe za a gina wadda ku za ku karatu ciki. Wannan makarantar da ya gina ba wai ita kenan zai gina ba. Irin ku matasa zai gina wata danku, amma ku sani makarantar ba za ta cancanci kowa da kowa ba, sai wanda ya ɗan sami ido ko kaɗan ne a ilimi. Yasa kullum za ku ji ina cewa ku yi ƙoƙari ku koyi larabci, ku yi ƙoƙari ku samu saukan Alƙur'ani zuwa hadda, saboda nan gaba kaɗan idan Allah ya yarda aka samu basɗi, to dukkan ku sai kun samu ajin da za ku zauna ku yi karatu. Kar ka bari ran da aka buɗe irin wannan makarantar ya zama ba zai wa ɗauke ka ba, baka iya komai ba. Mu kuma nan gaba ba za mu ƙara zama da mutumin da baya neman ilimi ba, wallahi za mu sallame shi.
Madalla masu kallon salon, da fatan cewa kuna jin daɗin wani shirye da ke zuwa ku da gidan talabijin na Hausa Bakwai Tauraron Al'umma, kuma za ku iya turo sakonnin ku ta shafukan na sada zumunta a Facebook Hausa Bakwai ko kuma Instagram namu ko Twitter. Ku turo kai tsaye, insha Allah za mu karanto. Sannan kuma za ku ɗora muryar ku akan WhatsApp domin faɗin albarkacin bakin ku ko kuma shawarwari ko neman tambayoyi ga shi wannan Sheikh Imam Ibrahim Mansur na can ƙasar tarayyar Najeriya, musamman a can birnin Kaduna. Allah shiga wata malam. Na ga kayi wa matasa bayani ko kuma ɗalibai kan neman ilimi, muhimmancin ilimi. To Allah shiga fata. A ina aka yi karatu, daga ina aka tashi, kuma ina aka je, waɗanne ƙasashe aka je aka nemo ilimi, sannan kuma ake kuma tafiya da al'umma akan hanya ko turba na ilimi.
Alhamdulillah, ni ba malami ba ne, masoyin ilimi ne. Alhamdulillah, na gode wa Allah. Kakannina kusan zan iya ƙirga kaka, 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 kaka 20 da wani abu. Ba jahili ko ɗaya. Ba maganan wai ilimi kawai ba, su shugabanni. Har zuwa kan kakana wanda shi ne farkon wanda ya zo Kaduna daga Kano Ringim. A nan ya haifi iyayenmu. Shi mahaifina shi ne Malam Mansur. Ni Ibrahim sunana. Ana cewa Shehu saboda girmama da 'yan faila suke Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Kakata mace tana kira na Barhama. Shi kuma kakana wanda yana cewa Inyas. Babana kuma Shehu yake cewa.
Wato da kai gaba ɗaya dai ka haɗa.
To wannan shine sai mun aka cewa Shehu Mansur. Shi Shehu Mansur ni ne Shehu din, amma shehun ba na shehunta na makami ba ne. A'a, na Ibrahim ne. Kaman bayi, in ka ji an ce bayi, ba ana nufi wai ni ma na zama baban wani ko na, a'a. Sunan Shehu Ibrahim ne ake cewa bayi, ana cewa Inyas, ana cewa Barhama, ana cewa Shehu, ana cewa na Kaulaha, duk suna ne. To Mansur ɗin kuma shine babana, to sai a haɗa sai a ce Shehu Mansur. To ni tunda na taso mahaifina shine ya fara karantar da ni. Dan bai taɓa samun dama ko da minti 5 ne ko minti 10 sai ya koya min wani abu.
Shi ya koya min salatul fatihi lima ulika, shi ya koya min jawharatul kamali, kuma shi ya koya min wasu surori na Alkur'ani tun kafin in shiga makaranta. To sannan ya zo ya saka ni a makaranta. Kuma abin mamaki, bini bini in na tafi makaranta sai ya biyo makarantar ya zo ya duba ya gani. Sannan malamin da yake koyar da mu kullum yana cikin ƙaunarsa, yana cikin yi masa hidima. Wannan abin shi ya buɗe min ido na gane cewa duk mutumin da yake karantar da ɗanka yana da muhimmanci. Abin da na ga babana yana, babana yana girmama wanda yake koya mana karatu, yana girmama shi sosai. To har yana gaya min, yana cewa ka dage ka yi saukan Alkur'ani, in kai sauka zan kai ka Madinatu Kaula, a can za ka je ka yi karatu. To ana nan ana nan muna karatu, sai ya rasu 1984, lokacin shekara na 9 a duniya, 1984. To da ya rasu 84, 85, 86 sai muka yi saukan Alkur'ani, sai aka ce ai na yi ƙarami kuma dai wasu abubuwa haka. Sai aka ce sai shekara mai zuwa 1987 muka yi saukan Alkur'ani. Muka yi saukan Alkur'ani, muka ci gaba da karatu kuma har aka zo aka buɗe tahfiz a makarantar haddan Alkur'ani. A shehinmu a Sheikh Haruna Rashid almarhum ta gamma da wallahi rahmati wa askana wa fasiya jannati, shine ya buɗe mana makaranta na haddan Qur'ani a ƙarƙashin jagorancin Ali Sani Usman, babanmu ne a can Kaduna, shine mai makarantar, shi ya gina, shi kuma shi Malam Haruna shi ya bada izini, shi kuma shi Malam Haruna ya samo izini daga shi Malam Dan Almajiri Kano, shi kuma shi Dan Almajiri ya sami izini daga shi Malam Tijani Zangon Bare Bare radiyallahu anhu, shi kuma shi Malam Tijani Zangon Bare Bare ya sami izini daga Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu anhu akan gina makarantar mu. Shi kuma Ali Sani Usman shi ya gina. Malamin mu kuma shine Malam Muhtar Ibrahim. Akwai Malam Ahmad, Malam Ahmadi, muna ce Malam Ahmadi. To waɗannan su ne suka koyar da mu har aka zo 90, 91, 92 muka yi haddan Alƙur'ani. To bayan nan kuma muka ci gaba dai da ɗan tattaba abin da za mu taɓa wanda yake bai da yawa. Wannan shine bayanin kaɗan daga cikin abin ba mu karatu ba gaskiya, mu masoya ne. Mu masoyan malamai ne, masoyan masu ilimi.
An da tashi a cikin ilimi.
Mun gode wa Allah.
To madalla.
Alhamdulillah.
Allah su gafarta. To menene kuma alaƙar ku da sabon khalifa na ƙasar tarayyar Najeriya, a tsohon sarkin Kano, a Sunusi Lamido Sunusi?
Masha Allah. Hafizahullah wa ra'ahu wa adama marqahu wa tawalla umurahu zahiran wa batinan. Wato ba khalifa sarkin Kano ba. Wallahi duk Batijjani a ko ina yake a duniya ni ina da alaka da shi. Alaka da shi mai kyau, kuma ina gaya wa duniya ta sani ko Batijjani yana kina ni ina san shi. Duk ɗan faila ko yana kina ni ina san shi, ni ban ma san ma makiyana ba. Ni masoya ne na sani. Duk masoyin shi Ibrahim masoyina ne, masoyin shi Tijjani masoyina ne, masoyin shi Ibrahim masoyina ne. Ballantana kuma wanda har ta kai ya samu khalifanci a cikin ɗariƙan Tijjaniya, a cikin faida Ibrahimiyya. Ba mamaki ya zama misali za a yi ta yin abubuwa ba za ka ganni a wurin ba. Dan ni ba mutum ba ne mai yawan shiga. Ni in ka ga na shiga abu wani zikiri na ga ana yi ko jazaba.
Don akwai wani wa'azi da kai, wani magana da ya kace a su shi ta ƙirga kuɗin su ko kuma ta jan carbi ko?
Na To mafi yawa, amma ni ina tare da su 100% ina yi musu addu'a, kuma ina roƙon Allah, Allah ya ƙarfafa shi.
Domin na gama kamar akwai wannan faifan bidiyo din.
Na'am.
Wanda malam yake kishin gide.
Na'am.
Wanda malam yake kishin gidan nan da za a saka mana shi yana da kyau.
To Allah sarki.
Ku buɗe muryan.
Ba hanyar mu ba ne a ce har abada ba zan yafe mu wani ba, mu ba hanyar mu ba ne. In kaga ka kullaci abu kana cewa wai wani ya mun kaza har abada ba zan yafe ba, yayi nasara a kanka. Amma ka cuce ni, ka cuce ni, na fi ka duniya da lahira, dan me ba zan yafe ma? Na yafe ma har abada. Kuma ina roƙon Allah, Allah ya baka arzikin Bill Gates. Ko ba sunan shi kenan? Ba shi ba ne ake cewa mai kuɗin duniya? Allah ya baka wannan arziki, mu kuma Allah ya bar mu da Allah. Mu mu zama da'iman muna masallaci, muna zawiyoyi, muna karatun Qur'ani, muna zikiri, muna wa Annabi salati.
Kai kuma ka je kai ta ƙirga kuɗi, mu mai ta ƙirga carbin mu, ba shi kenan ba. Saboda haka mu cire kowa a ranmu. Kar ka buƙaci wai ranar alkiyama a yi maka hisabi da wani hisabi, ko da aljanna za ka ma bala'i. A tsaye da kai a ce za a yi hisabi, bala'i ne. Annabi yana can, kai kana wani wuri. Ai a zama ana tare da manzo Allah kawai shine nasara. Amma magana wai wani ya zalunce ni, ha? Mutum ne ya zalunce ka, to amma a zaluncin abin da yake so bai faru ba. Arziki ke so ya hana ka, Allah ya baka.
Madalla, a mun gode ko da yadda aka so da wannan agwai da malami malam kana shingide ko inda fitar da irin waɗannan saƙonni, don saƙo ne na amma sai mai hankali ne zai fahimci abin da kai kake tunani.
Masha Allah.
Kuma kamar akwai wanda ya ɓata maka rai.
Haka ne.
Ko?
Allah sarki. Wani dan uwa ne ya ce, wani dan uwa ne ya mai laifi. Sai ya ce shi ba zai yafe mai ba. Shine wancan ya zo ya gaya min, na ce to menene wani laifi za a ma? Kuma ikon Allah, wanda aka yi wa laifin ya samu duk biyan buƙatar shi. Shi kuma wanda ya yi laifin ma talaka ne, ba da abin da zai ci.
Allah sarki.
To kuma aka ce wai ba za a yafe mai ba. Ga talauci, ga kowa masifa. Shine na ce a yafe.
To madalla. Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon salon, yanzu lokaci yayi da za mu ɗauki muryoyinku ko ku turo da saƙonninku, insha Allah za mu karanto ko mu saka muryoyin naku akan zuwan Sheikh Imam Ibrahim Mansur na can birnin Kaduna ta tarayyar Najeriya. Bismillah, wata kan layi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa wasu bakwai, ina fatan kuna lafiya kuma da muke lafiya. To ne muku murna da zuwa babban malami, na gaishe shi, na gaishe ku. Sannan ku da ƙoƙari a wasu bakwai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mun jinjina, mun jinjina, mun jinjina kuma na gode.
To madalla, kuma mun gode maka ko. Na gaba wace kan layi, sai dai mu kira sunanka ba. Duk wanda zai turo da sako sai ya faɗi sunansa da kuma garin da.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutanen Kamaru ko Yawunde, mutanen Hausa bakwai. Ina wunin ku, ina gida, ina gajiya?
Lafiya.
Ya aiki, ya kwana biyu? To madalla, madalla, daga Nijar ne. Hajiya Zainabu daga Nijar. Ina gaida ku, ina muku fatan alheri. Kullum ni mai kallon ku ce. Amma abu guda ya ɓata mini.
Ai to.
Ina yin malamin barka da zuwa. Eh, Allah ya sa a tashi lafiya.
To.
Daga Yamai ne, jamhuriyar Nijar. Assalamu alaikum.
To madalla, mun gode Hajiya, Allah ya saka da alkhairi ko da lalle marhaba kika yi malam. Na gaba wace kan layi. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Hausa bakwai. Da kuma saurare, Bashir daga nan Nijar. Ina ma malam barka da zuwa garin Duwala, kuma ina masa fatan alheri. Na taɓa kallon wani bidiyo da malam wanda ya karaɗe Facebook da WhatsApp aƙalla wata 3 ko 4 in ban ɓata ba da suka wuce. Wanda ɗan kawo cece kuce saboda faɗan gaskiyarsa. To muna ma malam fatan alheri. Sannan in ba damuwa, in za a bar ni in yi tambaya, ina so in tambayi malam wani abu da yake ɗaure min kai a kowane lokaci. Kamar a matsayina na musulmi, in ban yarda da Shehu Ibrahim, Shehu Ahmed Tijjani ba, a matsayina na musulmi, yaya makomata take a gobe kiyama? Shin dole sai na so Shehu na yi mai biyayya, ko kuma ta manzon Allah ta isa? Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah shiga wasu za ka ba shi amsa ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To bismillah.
To alhamdulillah, me sunansa?
A wallahi ban ji.
To dan uwanmu ne shi musulmi kuma mai son fahimta daga Nijar. Son Shehu Tijjani radiyallahu anhu ba wajibi ba ne. Ba wajibi ba ne. Tunda ba abin da ya baka. Duk mutumin da bai baka wani abu ba, san shi ba wajibi ba ne, amma kuma zagin shi haramun. Ko mutum bai baka komai ba, zagin shi haramun.
A matsayin sa na musulmi.
A matsayin shi na musulmi. Idan ya baka wani abu ka gode, in bai baka ba, Ba dole ba ne ka so shi, kana iya ganin shi ma ka wuce abinka, ba abin da zai faru. Kamar yadda ya tambaya ɗin nan, ba abin da zai taɓa imani shi, kuma ba abin da zai hana shi shiga aljanna in dai yayi aikin shiga aljanna. Abin da zai hana shi shine zagi.
Cin mutunci.
Kaga dai Shehu Tijjani Balarabe ne, kuma mutumin Morocco ne. Mu kuma muna nan Najeriya baƙaƙen mutane ne, shi yana can Nijar, shi ma baƙin mutum ne. Shi kuma wancan Balarabe ne, fari ne, kuma sharifi ne, jikan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kuma malami ne. Shekaransa 7 ya haddace Alqur'ani, shekara 20 ya zama mufti. Wa hafiz alqur'ana fi 7 sinin an shehi alimi ziddin almatin. To abin da ya dace ka fita harkan shi kawai. Idan ka ji wasu 'yan Tijaniya sun zo sun ce dole a so shi, su ma ba su san Tijaniya ba ne. Ba dole ba ne, Annabi ne dole.
Tilas ke.
Tilas. To amma idan aka dawo babin ahlul baiti, to yana da kyau su ma a so su. Idan ba a so su ba, to kar a ƙi su. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addibu auladakum ala salasi kisalin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qira'atul qur'ani. Ku ladabtar da ƴaƴayenku a bisa ɗabi'u guda uku. Na farko, san annabinku sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, san iyalan gidan shi. To Shehu Tijani yana cikin iyalan gidan shi. Amma abin da ya shafi wani maganar ɗariƙar Tijaniya, ba dole ba ne sai kai ɗariƙar Tijaniya. Ɗariƙa nafila ne. Abin da ake nema shine farali. Ubangiji ya ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya min ada'i maftartu alayhi. Bawa na bai kusance ni da wani abu da na fi so ba kaman ya ba da abin da na dora mai dole. To abin da yake dole shine shari'a.
Shine shari'a.
Sallah, azumi, zakka, hajji. Amma wani maganar lazimi, wani wazifa, zikirin juma'a, wannan nafila ne. Bawa yana yi ne ko da farillarsa bata cika ba, ranar kiyama sai a cika mai da nafilar.
Neman yadda.
Neman yadda.
Daga Allah subhanahu wa ta'ala. Shikenan.
Saboda haka ba komai dan baka.
To madalla na Nijar, ka da fatan cewa ka ji amsar ka. Na gaba ke kan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum tayar Hausa bakwai.
Wa alaikum salam.
A mai magana Bello Mamman Mai Malari daga nan jihar Yobe, karamar hukumar Yusufari a tarayyar Najeriya.
Madalla.
Da farko yana gaishe da babban malaminmu, babban bako kuma, Sheikh Imam Ibrahim Mansur Kaduna. Ina maka barka da warhaka, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah kuma ya mai da kai gida lafiya.
Amin.
Sannan kuma ina gaishe da mai gabatar da shiri, wato Muhammad Awwal.
Na'am.
Ina maka barka da warhaka.
Godiya, godiya nake, madalla.
A malam, wato ni tambaya ne nake so in yi.
Na'am.
Akwai tambayan da nake so in yi kamar haka. Shin mutum idan ya yi mafarkin ya shiga cikin Ka'aba yana roƙon Allah, yaya fassarar mafarkinsa yake? Duk da ma na san dai wanda ya ga Ka'aba kan alheri ne. To amma kuma mutum ya ga ya shiga har ciki ya daga hannu yana roƙon Allah. To shine nake so. Kuma maganar gaskiya, na kasance ina yawan wato ganin Annabi a mafarki. Yawanci ina yawan gani. Sannan kuma Ka'aba ma ina yawan gani. To sai kwanan can sai na ganni kuma a cikin Ka'aba ina ɗaga hannu ina roƙon Allah, Ubangiji Allah ya kawo ni wannan gurin kuma. To shine abin ya daure min kai, ina gudun kar in tambayi wani malami ya gaya min wani abu saɓanin abu da ni nake tunani. Shi yasa na ce to tun daga babban bako kuma babban malami ya zo, bari in kai wato kuka na gare shi, zan na san zan samu wato an samu wannan tambayar na.
To malam.
Ku tashi lafiya, mai magana Bello Mamman Mai Malari daga nan jihar Yobe a tarayyar Najeriya.
To Malam Alhaji Bello Mumuni Mai Malari a can jihar Yobe, tarayyar Najeriya. Mun gode, Allah ya saka yau malam. Za ka ba shi
Masha Allah, to alhamdulillah, mu ma Allah ya nuna mana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine buƙatar mu a koda yaushe. Shehu mu Shehu Ibrahim Kaula radiyallahu anhu yana cewa fa mal hulu fi darain illa wisaluhu wa kullun siwa hadha riyahun awasif fa in lam ajid taqbila kaffi Muhammadin fa ma lazzali aishi wa umri talif. Saboda haka mu kullun ƙoƙarin mu yadda za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke cewa a daina gaba da musulmi. Ba sai aqidan ku ɗaya da mutum zaka so shi ba. Ka so shi tunda ya so Annabi, ka so shi tunda ya so Allah. Amma maganan zagi ba kyau. Shi wannan bawan Allah, wato shiga Ka'aba alkhairi ne babba. To amma wannan abin da ya faɗa cewa yana yawan ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma yanzu ya gan shi a Ka'aba. To abin da wannan yake nunawa a takaitaccen fahimta ta shine shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana so ya ziyarce shi. Duk abin da ya san yana yi wanda ba kyau ya bari, ana so a yi masa Za a yi masa wani baiwa, za a yi masa wani alkhairi. Tun da ya ga ya shiga Ka'aba, to za a shigar da shi wata irin daraja da wani irin matsayi na zuwan manzo Allah, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma Ka'aba ce ta hakika. Wannan Ka'aba ce ta shari'a, manzo Allah shine Ka'aba na hakika. Idan Ka'aba akwai Ka'aba shari'a, akwai Ka'aba ta hakika. To idan yana sauraron mu ya lura duk ƙananan ƙananan abin da ya san yana yi wanda babu kyau, to yanzu ya ƙoƙari ya ba su.
Shafe su.
Eh, sai ya ba su, saboda abin ya zo mai yadda yake so ko kuma sama da yadda ya zata. Duk wanda ya mafarki ya shiga Ka'aba, to ya ƙoƙari duk aikin ƙazanta ya bari. Allah yana nufin shi da wani alkhairi. Ya ƙoƙari ya rage ƙananan maganganu, ƙarya, gulma, munafunci da sauran ayyukan zunubi. In Allah da in yayi tsawon rai zai ga abin mamaki a rayuwar shi.
To.
Eh.
Allah shi gafarta. To ka ji abin da malam ya faɗa maka. Ina gare kamar yanzu kan ka fahimci a wannan magana cewar dai ba wani ba abin da kake zato ba ne, ko abin da kake zato alheri ne, malam kuma alheri ya kawo maka. To madalla, na gaba wace kan layi? Salamu alaikum.
Wani salamu alaikum ta'ala barakatuhu. Da fatan muna lafiya kuma aiki. A gaida mun malami, ina tura mu malam saƙon gaisuwa daga nan birnin Cotonou. Ina gaida shi, muna kallon labarukan da suka faɗi, malam masu mu ne.
To madalla na Kwatano, mun gode ko Allah ya saka da alkhairi. Na gaba.
Na gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum
Alaikum assalam wa
Kare a Hausa Bakwai muna muku barka da warhaka. Sannan muna ma babban malaminmu Sheikh Imam Ibrahim Mansur Kaduna barka da warhaka. Barka da zuwa wannan zaure mai albarka. Muna da kasancewa da shi a yawan lokaci. Muna addu'a Allah ƙara mana lafiya da nisan kwana. Mun gode sosai. Sako daga Jamilu ɗan azumi an can.
To madalla Hajji Jamilu dan azumi, mun gode ko Allah ya saka da alkhairi. Na gaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
assalam wa rahmatullah.
Sannan malam, ni ne dai na sake dawowa. Sunana Ibrahim Yakubu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
Bakwai, ina muku fatan alkhairi da ku da dukkanin masu sauraron ku a wannan daidai lokacin, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Ina wa malam barka da zuwa wannan tasha ta Hausa Bakwai. Sannan Allah ya ƙara ilimi, ya ƙara tsoron Allah, ya ƙara mana son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da biyayya akan sunnarsa.
Amin.
To ni ina da tambayoyi kamar haka.
Kasu yawa ko?
Dama ina ga kamar tambayar tawa ba ta shafi maudu'i ba. Amma ni akwai abin da ya ɗaure min kai. Shin malam a wane matsayi ya ajiye 'yan izala? Sannan kuma akwai wata shawara da malam ya ba da da cewa ƙarfe 10 ka kashe wayarka. Gaskiya ni ba na goyon malam a game da wannan magana. Sabida a koda yaushe waya tana da amfani, duk da tana da jan hankali. Amma mutum in dai har yana da niyyar yin ibada, gaskiya ba na tunanin waya za ta iya hana shi. Sannan kuma ita waya tana da amfani, wato bisa la'akari da maganar da ya sa na ce ni kuma ba na goyon bayan maganar malam. Saboda a koda yaushe uzurin waya yana iya kama wani ɗan uwanka sai ya kira ka, ko dai rashin lafiya ko dai wani abu dai daban sai ya kira ka, ko kuma kai ɗin a daren nan lokacin waya yana iya kama ka, ko kuma ya kama wani ɗan uwanka ya kira ka, ko kuma maƙocinka ya kira ka, ko kuma dai wani haka dai wanda yake buƙatar ka a daidai lokaci. Kaga ko in dai har ka kashe wayarka kamar hakan kamar dai bai yi ba. Ina wa malam fatan alkhairi.
Madalla. To
To me sunansa?
A bai faɗi sunan shi.
To ma ala kulli halin dai dan uwanmu ne musulmi. A kar ya manta ni musulmi ne, shi ma musulmi ne.
Ni ban taɓa kallon ɗan izala a wani abu ba musulmi ba, sai dai shi ɗan izalan ban san shi kuma ya yake kallo na ba.
Shi wannan
Yawwa, amma dai ni na sani al-muslimu akhul muslim.
Musulmi ɗan uwan musulmi.
Musulmi ɗan uwan musulmi ne. Saboda haka ni ina kallon yan izala musulmai ne, sai dai watakila ko in su suna kallon wani abu daban. Amma ni dai tun daga makwabtana da yan duk wani ɗan izala da ya san ni na san shi wanda muka rayu a Kaduna, to ni ban taɓa yi musu wani kallo daban ba, ba na musulunci ba.
Haka ne.
To kuma maganan waya da yake yi wannan, ina ba wa masu jin nasiha ta shawara ne, ba wai ina magana da kowa ba ne balle ya sa kan shi ciki. Ina gaya wa yara ne masu neman ilimi wanda suke so su ringa yawan mafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ce musu wayan nan tana shagaltarwa, za a zauna tun ana WhatsApp har a shiga Facebook har a fara shiga wasu abubuwa. To ƙarshe sai kaga dare yayi mutum bai samu yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya lura zai ji ina magana cewa a yi riƙa yi wa Annabi salati 1000 daren Juma'a ko ranar Juma'a, in ba za a iya ba a ringa yi mashi 100. To kuma inda ya saurara da kyau daga farkon maganan zai ji na ce wanda waya ta kama shi ya zama dole, to ya nemi wanda zai kira a kira shi, ba wanda zai yi danna danna ba. So wannan magana ce da ta shafi abokaina wanda muke zaune da su zawiya ɗaya, wanda suke sauraron nasihata. Ba wai ina magana da kowa wai ya kashe waya bane.
To madalla.
Saboda haka ya bar wayan shi a buɗe kullum ya dinga kwana.
Ya ba matsalar ka bane. Yawa, to madalla, yanzu dai inda akwai sauti a sako mana guda biyu za mu dawo ko mu domin malam ya gaji ko? Da bane.
Alhamdulillah.
Muna roƙon Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah kuma ya dawo mana da malam gida Najeriya lafiya. Ubangiji Allah ya ƙara wa malam lafiya, ya dawo mana malam gida Najeriya lafiya. Muna tare da kai ko muna kallo malam, muna nan muna jin ka. Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka alkhairi.
Madalla. Na gaba.
Ban sunan shi ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana shine Mahmud Ayuba da ke nan ƙasar Cote d'Ivoire. Hausa Bakwai tauraron al'umma, muna fatan alkhairi ga al'ummar da ke cikin gidan Hausa Bakwai gida ɗaya. Muhammad Awal sanar da ƙoƙari tare da babban shirin malami da ya kawo muku ziyara nan ƙasar Kamaru. Allah ya sa kuma yadda ya zo lafiya, Allah ya sa ya koma Najeriya ƙasarsa lafiya. Insha Allah. Tambaya zuwa ga malam shin Sheikh Ahmad Tijjani, tambaya shi ya yi zamani da manzo sallallahu alaihi wasallama a'a ko dai a'a shikantaka dai kawai ta kasance tsakanin manzo sallallahu alaihi wasallama da shi Ahmad Tijjani, ko a su yi lokaci ɗaya? Insha Allah shi muke ga tambaya. Su yi zamani ɗaya da manzo sallallahu alaihi wasallama a'a ko shin kamar yadda dai aka ce shi kan sana, shin kuma shikantaka shin ta wajen diyar manzo sallallahu alaihi wasallama shin ko ɗansa, ko kuma dai a'a ta musulunci ne shikantaka kenan? Insha Allah ina fata alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tashi lafiya.
Wataƙila ba mu fara shirin da shi ba ko?
Eh, ba a fara da shi.
Eh to.
To wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, Shehu Tijani Allah ya kara mar yadda, shi bai wuce shekara 3 ba da rasuwa. Tun daga haihuwarsa ma zuwa rasuwarsa zuwa yanzu ɗin nan ba wuce ba ma kai shekara 300 ba. Wato jikan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren Sayyida Fatimatu Zahra alaiha salam, kuma kakansa shine al-Imam Zainul Abidin. Dalilin da yasa kakannin Shehu Tijani suka bar Madina suka taho ƙasashen Maghrib zamanin Abi Ja'far al-Mansur. Duk wanda ya karatun tarihin musulunci ya san abin da ya dinga faruwa a wannan lokacin. To wannan abubuwan da suka dinga faruwa ɗin nan marasa daɗi su suka sa su ainihin kakannin Shehu Tijani radiyallahu anhu suka taho. Kakansa Saidi bin Salim shine wanda ya fara zuwa, kakansa na huɗu Muhammad bin Salim shine wanda ya fara zuwa Ainu Madi san Najeriya, ya auri diyarsu a cikin wata kabila ana kiranta Bani Taujina ko Bani Tijanata, shine ake kiransa Tijjani, amma shi Hassani ne, dangin nono ne su Tijjanawa, amma ta ɓangaren mahaifinsa shi sharifi ne, jikan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ganin da yawa Annabi sallallahu alaihi wasallama gani ne irin wanda waliyai suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Usman ya gan shi A daren da zai wafati. Sayyidina Ali ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu bayan wafati. Annabi yana gaya mai yadda za mai wanka. Annabi yana gaya mishi, kaji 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 yadda za a yi mu. Sannan Sayyidina Usmanu ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi yana gaya masa, kana so ka zo ka sha ruwa wurin mu ne ko kana so a kiyaye ka ka zauna a duniya? Saboda ka irin wannan ganin ne manya da yawa suke ta har aka kawo kan Shehu Tijjani, ba shi ya fara ba. A'a, gyaruwa ne kawai in mutum ya gyaru. Duk wanda ya ji an cewa ne ya ga Annabi, don Allah kar ya zagi, kar ya batanci, ya tambaya wanan nan me yake yi,
ya matsayin sa yake,
wani irin aiki yake har ya ga Annabi. To an gaya ma sai ka je kai ta gwadawa, kai ta gwada, in baka gan shi ba sai ka fito kai zagi. Amma in ka kwatanta ka gani, watakila kai ma daga nan ka ce ka gan shi.
To madalla.
Allah ya sa mu gan shi.
To Allah shiga wata malam, kafin mu yi taron wannan shiri, menene alaƙar ka da Sheikh Malik Faruk na limamin birnin Douala?
To muna da alaƙa mai kyau gaskiya. Shi Sheikh Malik mutumin kirki ne kuma bawan Allah ne. Kaga shi yana nan zaune a nan Duwala, ni kuma ina zaune a can Kaduna. Yana Duwala a Cameroon, ni kuma ina can Kaduna, Najeriya. Amma kuma ruhinmu yana haɗuwa ko da yaushe, saboda tunanin shi da tunanina iri ɗaya ne. Kuma tun sanda ya ji labari zan zo, wallahi bai samu natsuwa ba sai da ya ga na sauka. Yana ta kiran waya. Akwai Sheikh Ahmad a Congo wanda yake babanmu ne kuma yana daga cikin manya. To shi Yawa, shi muna da alaƙa sosai sosai.
limamin Ngaoundéré ko?
To idan shi imam ya yi ƙoƙari ya same ni bai ji, sai kira shi Sheikh Ahmad. Shi yake gaya masa duk halin da ake ciki har na sauka. Sannan bayan mun sauka, shi da almajiransa suka fita suka je suka taro ni, wanda in ya ga dama zai iya aikawa a je a ɗauko ni, amma bai yi haka ba sai ya fita. Wannan duka yana gwada soyayyar Allah da manzansa. Saboda haka wannan shine alaƙar mu. Allah ya ƙara masa lafiya.
To yanzu kuma sai alaƙar Hausa Bakwai da Sheikh.
Na'am.
Me kake hangowa Hausa Bakwai a wataƙila ban sani ko kuna kallon mu daga can Kaduna?
Wato Haka ne, haka
Ko kuma a dama can kuna ji labarin wani gidan talabijin ɗin, sannan kuma wani kuma alaƙa za mu sake kullawa da Shehi?
Gaskiya ne. Hausa Bakwai, alherinku ya yaɗu ko'ina. Alherinku ya yaɗu ko'ina. Kuma idan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimaki bawa, ya sa bawa ya zama mai alkhairi, to zaka ga alkhairin yana yawo yana kaiwa ko'ina. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana, wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akihi. A koda yaushe Allah yana cikin taimakon bawa, matukar bawan ne yana taimakon dan uwansa. To Hausa Bakwai ba ku da aiki sai taimakon yan uwanku. Saboda haka wannan taimakon da kuke, muna roƙon Allah kuma Allah ya taimake ku. Muna da alaka da ku, alaka mai kyau. Mutanen Najeriya, mutanen Ghana, mutanen Cote d'Ivoire, mutanen Chad, duka suna da alaka da ku. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ya taimake ku. Ku da kuke aiki kuma kuna da damuwa, kuna da buƙatu, Allah ya san buƙatun ku ya biya muku. Ya san damuwan ku ya yaye muku. Kuma wannan gidan TV muna roƙon Allah, Allah ya ƙara ƙarfafan gidan TV. Allah ya sa inda ba ku je ba Allah ya kai ku wurin. Kar Allah ya sa wata rana a ce ba ku. Allah ya sa ya zama kuna nan kullum kullum. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mun gode da wannan bakan dimiyar addu'a da Sheikh Imam Ibrahim Mansur ya yi mana, kuma muna masa fata alkhairi da fatan cewa Allah ya mai da shi gida lafiya.
Masha Allah. Masha Allah. Amin.
Sannan kuma a duk wanda suka yi ɗawainiya da malam, Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Wani suka kalle mu kai tsaye suna kuma jin daɗin yadda malam ya zo wannan shiri ko wannan gida mai tarin albarka Hausa Mutanen Al'umma. Muna yi kowa da kowa fata alkhairi, muna fata kuma Allah ya mana sakamako, ya ba wa kowa a gidan aljanna ko ya haɗa mu a wannan fada ta aljanna a aljanna Firdaus insha Allah. Wannan ne ni Muhammad Awal Garba wanda na jagoranci shirin da kuma a taimakon Darakta Janar Abdullahi Sadu da kuma sauran ma'aikata ta ɓangaren da suke watsa muku da shirye-shirye nake da kowa da kowa fata alkhairi, musamman Adamu Sa'adu da kuma Muhammadu Sa'adu, sai Shaba Amurka shi ma duk muna musu fata alkhairi. Da wanda ke ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.